A ci gaba da kawo muku irin wajajen da muka je a fitar da muka yi bayan barin filin Idi, mun gangaro ta ƙarƙashin gadar Kwari, wanda ita ma wannan waje suke nema su maida shi dandali na sai da miyagun ƙwayoyi. Daga nan kuma muka wuce Gwangwazo, inda muna zuwa wani matashi ya fara sallar ƙarya. Jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tsaya, suka kasa, suka tsare. To, daga nan muka gangara zuwa Ɗan Agundi, inda muka je wasunsu suka fada cikin wani gidan wanka. Mun bi su kuma alhamdulillah mun samu nasarar kamo wasu daga cikinsu. Daga nan muka bi wani matashi inda ya ɗauki ƙunshin wata leda da take ɗauke da tabar wiwi, madarar sukudaye da sholisho, ya je ya ɓoye ta a cikin silin ɗin ɗaya daga cikin ajujuwan da suke makarantar Rumfa College, inda nan ma ba mu ƙasa a gwiwa ba muka zaro wannan leda, kuma alhamdulillahi muka samu wannan pregabalin da sholisho da madarar sukudaye da kuma wannan taba wanda wrap ɗinta ya wuce guda 100. Daga nan kuma muka gangara zuwa Gadar Rami, inda muka karkare wannan operation a can. Wannan operation ɗin ne ya ba mu nasarar kama mutum 22 nan.